Gobara ta lashe wani sashe na kasuwar Gamboru Ngala da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Sojojin Mali na gwabza ƙazamin faɗa da 'yan tawaye a arewacin ƙasar. INEC ta bayyana Uzodinma a matsayin wanda ya lashe zaɓen Imo. Ƙasashen Musulmi sun buƙaci a dakatar da yaƙin Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Wata gobara ta laƙume wani sashe na kasuwar Gamboru da ke birnin Maiduguri a Najeriya, abinda ya haifar da asarar dukiya mai tarin yawa. Rahotanni daga Maiduguri sun ce gobarar ta tashi ne tun a daren shekaran jiya Asabar, kuma ta yi ta ci har zuwa safiyar Lahadi ba tare da an samu nasarar kashe ta ba. Wannan ibtila'i na zuwa ne watanni 5 bayan gobarar ta lashe wani sashe na kasuwar a watan Maris na wannan shekarar, abinda ya sanya 'yan kasuwa da dama tafka asara. Zuwa wannan lokaci ba a iya tantance abin da ya haddasa gobarar ba, yayin da aka sanar da cewar ma'aikatan kashe gobara sun kwashe sa'o'i suna ƙoƙarin ganin bayan wutar. A bara ne dai aka samu irin wannan gobarar a Monday Market, kasuwa mafi girma a Maiduguri, wadda ta haifar da mummunan asarar dukiyoyi da kuma katse harkokin kasuwanci. Tuni dai gwamnatin jihar Borno ta sake gina kasuwar da kuma sake miƙa ta ga 'yan kasuwa domin ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Sabon faɗa ya sake ɓarkewa tsakanin sojojin Mali da ƙungiyoyin 'yan aware da na 'yan tawayen Azbinawa a yankin arewacin ƙasar a jiya Lahadi. Wata majiyar soji ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa sojojin ƙasar Mali sun ci gaba da gudanar da ayyukansu wajen ƙaddamar da farmaki kan 'yan tawaye domin tabbatar da tsaron ƙasar baki ɗaya, yayin da wani jami'in yankin wanda ya nemi a sakaya sunansa ya ce an gwabza ƙazamin faɗa a kusa da Kidal da 'yan tawaye suka yi wa ƙawanya, inda suke jin ƙarar manyan makamai ciki har da rokoki. Majiyar ta ce jiragen sojojin Mali na shawagi zuwa Kidal a jiya Lahadi. Tun a ranar Alhamis ɗin da ta gabata rundunar sojin Mali ta sanar da shirin ƙaddamar da farmaki domin kakkaɓe 'yan tawaye a Kidal da kewaye. Sanarwar ta ce ta saka wani ayarin sojojin da suka jibge tun a farkon watan Oktoba a Anefis ya tashi zuwa Kidal. Majiyoyin soji da na 'yan siyasa da na 'yan tawaye duk sun tabbatar da gumurzun da aka yi a tsakanin sojojin gwamnati da na 'yan tawayen. Sai dai kawo yanzu babu wani ƙarin bayani kan irin ɓarnar da aka yi ko asarar rayuka. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta bayyana Gwamna Hope Uzodinma na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Imo da aka gudanar a shekaran jiya Asabar. Abayomi Sunday, jami'in hukumar zaɓe ta INEC daga cibiyar tattara sakamakon zaɓen jihar da ke Owerri, shi ne ya tabbatar da wanda ya lashe zaɓen a safiyar jiya Lahadi. Hope Odidika Uzodinma, ɗan takarar jam'iyyar APC, ya samu ƙuri'u 540,308, inda ya kayar da abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP Samuel Anyanwu Wanda ya samu ƙuri'u 71,503, yayin da ɗan takarar jam'iyyar Labour Athan Achonu ya zo na uku da ƙuri'u 64,081. Hukumar zaɓen Najeriya na ganin cewa Hope Odidika Uzodinma ya cika dukkanin ƙa'idoji a ɓangaren da ya shafi doka, banda haka ya samu rinjayen ƙuri'un da suka dace da aka ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen. To a ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasashen Musulmi 57 ne suka gudanar da wani taro a Riyadh, babban birnin Saudiyya. Sanarwar ƙarshe ta taron ƙasashen Larabawa da na Musulmai 57 da ya gudana a Saudiyya ya nuna cewa ɗaukacin ƙasashen sun buƙaci da a tsayar da rikicin Gaza nan take. Mai masaukin baƙi Saudiyya ta zargi ƙasashen duniya da nuna bambanci tsakanin ƙasashe. Ministan harkokin wajen Saudiyya ya ce Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gaza wajen sauke nauyin da ke kansa saboda ya gaza hukunta Isra'ila kan abubuwan da ta aikata. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.